Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya, mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin gida ga miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren, ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida.